Wasu ƙungiyoyi da suka sa ido a zaɓen Edo sun fitar da rahoto kan yadda zaɓen ya gudana da yadda aka tattara ƙuri'u. Ƙungiyoyin sun ce zaɓen bai cika sharuɗan ingantaccen zaɓe ba, kuma sun zargi hukumar INEC da karya dokokin zaɓen. An ce an samu wasu jami'an tsaro da wuce gona da iri wajen tattara sakamakon da aka yi bayan an kammala kaɗa ƙuri'a.
Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV.
Wasu ƙungiyoyin sa ido sun fitar da rahoto bayan zaɓe a kan zaɓen Edo da ya gudana a ranar Asabar ɗin da ta wuce. Ƙungiyoyin sun ce an samu abubuwan da suka shafi ingancin zaɓe, kuma sun zargi hukumar INEC da karya doka. Jaridar Vanguard ta wallafa cewa ƙungiyoyin sun yi kira na musamman kan matakin da ya kamata hukumomi su ɗauka a kan zaɓen na Edo. Masu sa ido sun yi watsi da zaɓen Edo kan yadda zaɓen Edo ya gudana, sun yi watsi da sakamakon da hukumar INEC ta tattara a Edo. Ƙungiyoyin sun ce hukumar INEC ta karya dokar zaɓe ta shekarar 2022, inda suka ce an samu ƙuri'u mabambanta a mazaɓu da wajen tattara ƙuri'a. An zargi jami'an tsaro da karya dokoki a yayin zaɓen. Ƙungiyoyin sun ce bayan kuskuren da aka samu a ɓangaren INEC, an samu wasu jami'an tsaro da suka wuce gona da iri yayin zaɓen. Ƙungiyoyin sun ce wasu jami'an tsaro sun yi barazana ga jami'an INEC a yayin tattara sakamakon. Ƙungiyoyin sun ce sun yi watsi da sakamakon zaɓen da hukumar INEC ta sanar da ya nuna Monday Okpebholo ne ya yi nasara. A ƙarƙashin haka, ƙungiyoyin sun buƙaci hukumomi su sake bahasi
kan zaɓen domin wanke kansu a idon 'yan Najeriya.